Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar ECOWAS ta zaɓi shugaban Saliyo a matsayin sabon shugabanta. Shugaban Africos ya ce nan da kwanaki masu zuwa ne zai bayyana matsayarsa ko zai sake tsayawa takara a karo na huɗu. Hakanan za ku ji cewar ƙasashe na ci gaba da mai da martani kan harin da Amurka ta kai wa cibiyoyin nukiliyan Iran. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar ECOWAS ta zaɓi shugaban Saliyo Julius Maada Bio a matsayin sabon shugabanta bayan ƙarewa wa'adin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu da ya jagorance ta shekaru 2 a karo na biyu. An dai gudanar da zaɓen ne yayin taron ƙungiyar karo na 67, inda shugabannin ƙasashen ECOWAS ɗin suka shafe yinin jiya wajen tafka muhawaran wanda zai amshi ragamar shugabancin ƙungiyar. Wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ya haɗa mana rahoto.
I now hand over the mantle of leadership to His Excellency President Julius Maada Bio of Sierra Leone, the new chairman of ECOWAS.
Shugaba Tinubu kenan yake sanar da miƙa ragamar jagorancin ƙungiyar ECOWAS ga sabon shugabanta Julius Maada Bio na ƙasar Sierra Leone, inda kuma nan take sabon shugaban ya sanar da karɓan jagorancin da kuma tsarin da zai tafi da ƙungiyar da cewa:
I accept this responsibility.
Na karɓi wannan nauyi tare da sanin girman aikin da ke kaina a daidai wannan lokaci da ake da ayyuka masu girma da mahimmanci a gaban wannan ƙungiya. Don haka za mu mai da hankali kan abubuwa guda huɗu: tabbatar da bin doka da oda da inganta ci gaban demokaradiyya. Na biyu, inganta tsaro cikin haɗin kai a yankin. Na uku, inganta haɗin kai wajen bunƙasa tattalin arziki da kasuwanci. Sai kuma na huɗu, dawowa da martabar ECOWAS a idanun jama'a. Kuma dole ECOWAS ta yi wa kanta gyara tare da zama mai sauraron buƙatun al'ummarta.
ECOWAS must reform itself and become responsive to its people's needs.
Na zanta da Farfesa Nazifi Abdullahi Darma, kwamishina mai kula da tsare-tsare na ECOWAS.
Shi ma wannan shugaba Maada Bio na Sierra Leone da aka zaɓe shi ya ba da alkawarin cewa zai ɗora akan abin da shugabanni suka yi domin ɓangaren mu na wannan Afirka ya samu ci gaba. Kuma yanzu su shugabanni sun yadda a sa wanda zai shiga gaba wajen tattauna da waɗannan ƙasashe uku domin a tabbatar ci gaban da aka samu na shekara 50 bai warware ba.
ECOWAS ta tabbatar da za ta ci gaba da ƙoƙarin janyo ra'ayin ƙasashe ukun da suka fice, wato Nijar, Mali da Burkina Faso. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Rundunar sojojin, wato rundunar 'yan sandan jihar Plateau, ta ce ta samu nasarar kama mutane 22 da ake zargi da hannu wajen kisan mutane 12 a ƙaramar hukumar Mangu waɗanda ke kan hanyarsu ta zuwa ɗaurin aure. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar DSP Alabo Alfred ya fitar. Sanarwar ta ce rundunar ta kuma tura da ƙarin jami'anta don ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin, don haka ta gargaɗi mutane da su guji ɗaukan doka a hannunsu. To ita ma dai ƙungiyar gwamnonin yankin arewacin Najeriya ta buƙaci a ɗauki matakan gaggawa kan kisan da aka yi wa matafiyan 'yan asalin jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Mangu, wanda ta bayyana a matsayin kisan gilla. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya fitar, ya ce dole ne a nemo waɗanda suka aikata laifin domin su fuskanci hukunci. To duk dai daga Najeriya, wato 'yan mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun koma amfani da 'yan kunar bakin wake wajen kai hare-hare, musamman a jihar Borno, inda ko a ƙarshen makon nan sai da aka samu salwantar rayuka da dama a wani hari da 'yar kunar bakin wake ta kai ƙaramar hukumar Konduga. Ko me yasa a yanzu masu tada kayar bayan ke amfani da wannan hanya wajen kai hare-harensu? Ga abin da Muhammad Sani Makigal, mai sharhi kan lamuran tsaro a Najeriya, ke cewa.
An riga an yi sakaci saboda 'yan ta'addan nan hare-hare da suka ta kawo wa sun samu abin da suke so, tun da dama an kai ƙarshen su na wa'annan abubuwan da suke hada wa'annan bama-baman wa'anda muke ce ma IED ba su da shi. To yanzu kuma fitowa da suka ta kawo hare-haren nan sun zo sun samu wannan abu. To kaga gwamnati ta yi sakaci, abin da da ake ganin an manta da shi gashi ya dawo. Mataki da za a ɗauka, wa'anda suke amfani da su wajen wannan aikin suna ainihin wanke masu ƙwaƙwalwa na cewa duk wanda ya je wannan abun zai tafi.
Shi ya shiga aljanna ne kai tsaye. Sannan haka za su fito su samu 'yan yara ko kuma wani mai son abun duniya su ruɗe shi da shi cewa kaga abu kaza, ga ɗan jakan ga, da Allah ɗan riƙe min nan ina zuwa, sai su gudu su bar maka shi, ya tashi da shi, shi bai san cewa menene wurin ba. To ya kamata yanzu gwamnati ta fito ta ƙara wayan mu mutane da kai. Wancan abu da ake amfani da shi can baya, wato wannan na'ura mai ainihin gano ƙarfe na jikin mutum ko wani abu, yawancin wurare masu mahimmanci a koma amfani da wannan gadan-gadan saboda ainihin a kare rayukan al'umma.
Mai sharhi kan lamuran tsaro a Najeriya Muhammad Sani Makigal kenan. To gwamnatin sojan jamhuriyar Nijar ta sanar da ƙwace ikon kamfanin, wato kamfanin ɗaya daga cikin cibiyoyin sarrafa ma'adanin uranium na kamfanin Orano mallakin Faransa, yayin wani taro da ministoci da shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya jagoranta suka yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Gwamnatin ta ɗau matakin ne bayan da ta zargi Orano da nuna halayen da ba su kamata ba. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Da wannan matakin, gwamnatin Nijar ta mayar da kamfanin na gida bayan shafe sama da shekaru 54 a ƙarƙashin ikon Faransa ta hanyar katafaren kamfanin haƙar uranium Areva da yanzu ya canza suna zuwa Orano, wanda ke da kaso 63 cikin 100 na hannayen jari. Malam Lawal Musa guda ne daga cikin 'yan kwangila a kamfanin na Somaïr, ya bayyana matsayinsa kai matakin.
Za a samu ci gaba bisa kamar jihar Arlit da kanta inda ma'aikatar take, tunda an kai lissafi duk shekarun da wanga turawan suka yi suna jan ma'aikatar ga, mu ne ci gaba da aka samu a cikin jihar Arlit? Babu. Mu ne ci gaba da aka al'umma suka samu tare da wannan mutane? Babu. Ya dawo ga hannunmu. Allah na san da kawai in wani abu bai canza ba, wani abu zai canza ba.
To ko gwamnatin na da ƙwararrun ma'aikatan da za su ci gaba da aikin? Buniya Ibrahim, tsofan ma'aikaci a kamfanin Cominak.
Ma'aikata su ne aiki kenan, ma'aikata suna nan ne, amma ta na yanzu daman su ne aiki ne, amma kuma yana da kyau gwamnati ta ƙara ma'aikata, ta ƙara rikirta ma'aikata, saboda akwai mutane da yawa a zaune kuwa. Kenan yana da kyau gwamnati ta ƙara ma'aikata kenan dan abin ya tahi a yadda ake so. Tunanin kuwa mai da ma'aikata ana da ma'aikata ne za su yi tafiyar da aiki.
Wannan dai yana zuwa watanni 5 bayan da Orano ya shigar da ƙara a gaban kotun ƙasa da ƙasa kan zargin gwamnatin sojin da ƙwace masa ikon tafiyar da harkokin kamfanin a watan Disamba 2024.
Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Alassane Ouattara na Abrikos ya ce nan da kwanaki masu zuwa ne zai bayyana matsayarsa ta ko zai sake tsayawa takara a karo na huɗu a zaɓen ƙasar da za a yi a watan Oktoba mai zuwa. Ya dai bayyana hakan ne ga dandazon magoya bayansa yayin wani gangami da suka gudanar a babban birnin ƙasar Abidjan a jiya Lahadi, kwana guda bayan da jam'iyyarsa ta sanar da shi a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugabancin ƙasar. Bayan shiga mako na biyu da faro rikicin Isra'ila da Iran, a ƙarshen mako ne dai Amurka ta kai hari tashoshin nukiliyar Iran, matakin da ake ganin Amurka ta shiga cikin wannan yaƙin. Abin tambaya a nan shine ko wani irin sauyi za a samu sakamakon shiga Amurka cikin wannan yaƙi. Ga abin da Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa ko malami a jami'ar jihar Kaduna, ke cewa.
Wani al'amari ne da ke ƙara nuna tsarin da Amurka da Isra'ila suke da shi na yadda duniyar Gabas ta Tsakiya za ta canza. Manufarsu shine su canza taswiran Gabas ta Tsakiya. An gama da Syria, ana nan ana ƙoƙari a hallaka dukkan Falasɗinawan da suka ce ba su yarda da su miƙa kai ba, a ci gaba da mulkin mallaka. Sannan kuma a Lebanon ita ma haka, saboda haka abin da ya rage dama ƙasa ɗaya ta rage masu matsala, ita ce ƙasar Iran. Burinsu shine Gabas Tsakiya ta kasance babu wata ƙasa mai ƙarfin faɗa a ji a soja sai Isra'ila. Burinsu shine sai amfani da ke mulkin ƙasashen Larabawa tare da haɗin kan Turkiyya a ɓoye. Shi kuma Erdogan abin da ya kasa ganewa shine abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Haka Larabawa wannan kakanninsu suka yi a yaƙin duniya na farko, suka haɗa kai da Burtaniya da Faransa suka yaƙi daular Ottoman. Da ƙarshe kuma me ya biyo baya? Wanzuwar Isra'ila da yaƙin da suka dinga yi suna shan kashi a hannun Isra'ila. Su jira su ga kuma abin da zai biyo baya.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan. To Iran ta zartar da hukuncin kisa kan Muhammadamin da aka yankewa hukuncin kisa da samunsa da hannu wajen aikin leƙen, wato wajen aiki da hukumar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad. Kamfanin dillancin labaran Tasnim na Iran ya ruwaito cewar an kama shi ne a shekarar 2023 sakamakon jagorantar wata ƙungiyar intanet mai alaƙa da Mossad.
Yanzu haka ƙasashe yana ci gaba da ɗaukar matakan kwashe al'ummarsu daga Iran da kuma Isra'ila sabida yadda yaƙi ya tsananta tsakanin ƙasashen biyu. Bayanai na nuni da cewa ofishin jakadancin Najeriya da ke Iran ya fara tsara yadda za a kwashe 'yan Najeriya da motoci zuwa Almeria kafin wataƙila a yi amfani da jirage don dawo da su gida. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Muhammad Ibrahim Sa'id, ɗan Najeriya da ke karatu a birnin Qum mai tazarar kilomita 150 a kudancin Tehran, domin jin halin da suke ciki.
Halin da 'yan Najeriya ke ciki hali ne dai wanda kowa ya sani, shine halin damuwa da ɗimuwa na rashin jin daɗi da kuma tunanin cewa ina ne mutum zai je ya zamana yana da ƙarancin haɗari zama wajen. Za ka samu babban waje da ke haɗari gaskiya, musamman mazauna Tehran hankalinsu ya fi tashi akan mazauna sauran wurare. Su ne suke fitowa daga cikin garin suna zuwa garuruwa makota. Daga garin Tehran akwai tafiya kilomita kamar 200, akwai kilomita kamar 150, wato garin Qum, akwai garin Qazvin. Nan ne inda mutane suka fi zuwa don fakewa.
To mun samu labarin cewa kamar ita gwamnatin tarayyar Najeriya ta hanyar ofishin jakadancin ƙasar ta ƙudiri aniyar kwashe 'yan Najeriya ko dai dawowa da su gida ko kuma kai su wata ƙasa makociya. Ko an tuntuɓe ku game da wannan zancen?
A hukumance sun sanar ta hanyar magana da wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya da ke Iran, musamman Qum. Sun sanar da su, sun ce musu ɗalibai su zama cikin shirin ko ta kwana ta yadda za a gaya musu lokacin da ya kamata su motsa daga Qum zuwa ita boda ta Armenia a mota kenan.
To da za a ba ku zaɓi na a dawo da ku Najeriya ƙasar ku ta asali, ko kuma akwai ku wata ƙasa makociya inda ke da tsaro, wanne za ku zaɓa?
Ai Alhaji Abdulkarim, kowace ƙasa aka zaɓa gaskiya ɗalibai sun yadda za su tafi. Amma akwai abin da ke ƙasa na dabo, shine ba kowane ɗalibai ne suke jin cewa za su tafi ba. Waɗanda suke jin cewa za su tafi mafi yawancin su ɗalibai ne waɗanda suke karatun academy na jami'a wanda suke suna zaune ne su kaɗai. Amma ɗalibai da suke a nan waɗanda da iyalinsu su iya karatu a nan ko na jami'a ko na addini, gaskiya da yawansu suna cewa su dai har yanzu ba su ga wani dalili da zai sa su fice ba, saboda ganin cewa inda suke babu yanayin da zai sa dole su ƙaurace su bar wannan waje.
Ya za a bayyana adadin ku a nan ƙasar Iran baki ɗaya, musamman waɗanda suke karatu da kuma waɗanda suke harkokinsu na yau da kullum?
Eh, ina ganin adadin 'yan Najeriya a Iran yana da yawa gaskiya. A ɓangaren ɗaliban addini da 'yan jami'a da suka yi shigowa, adadin 'yan Najeriya ba zai gaza mutum 400 ba, ba zai gaza haka ba, aƙalla kenan. Wannan adadi na mutane, to ina gaya maka cewa fiye da rabi ba za su yarda su koma ba. Akwai wanda suke ganin cewa yanayin da ake ciki bai fi yanayin Najeriya a zaman lafiya muni ba.
Mun san cewa ofishin jakadancin Najeriya da ke Tehran, ƙasar Iran, shi ke kula da ƙasashe wajen guda huɗu, wato da Iran da Armenia da Azerbaijan da kuma Kazakhstan. A yau su ma'aikatan diplomasiyar suna ina? Suna nan Tehran duk da wannan yaƙin da ake yi, ko kuwa sun fice zuwa wata ƙasa?
Ma'aikatan diplomasiya duka sun fice suna ƙasa Armenia a can ne. Wannan ne yasa ma shine babban dalilin da yasa suke magana cewa ta hanyar Armenia za su kwashe mutane idan lokaci ya yi, da motoci za su kai mutane zuwa boda ƙasar ta Armenia.
To Malam Ibrahim Muhammad Sa'id daga birnin Qom na ƙasar Iran, muna godiya sosai kuma Allah ya kyauta.
Ina godiya, Allah saka da alheri Alhaji Abdulkarim, na gode sosai.
Tattaunawa tsakanin.